Gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda muka ɗauko tafsirin a ranakun yau da kullum daga ranar Litinin Litinin, kuma Allah Ubangiji ya kawo mu Ramadana. Yau muna biyar ko biyar ga watan Ramadana. Wannan shine jalsa ta biyar, darasi na biyar kenan a watan Ramadana. Gabaki ɗaya zaman tafsirin kusan zama na 15 kenan ko 16, ina kwanto ne. To amma dai a watan Ramadana shine zama na biyar. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana gamdakatar. Za mu tashi cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar. Masha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama ba mu labarin ni'imar da Ubangiji ya saukarwa Banu Isra'ila ta wato tsirtar da su daga cikin ruwa, tare da ba su umarnin su shiga ƙasar Siriya, suka kangare, suka ƙi bin umarni, suka cewa Allah akwai wasu ƙartai a ciki ba za su iya yaƙi da su ba, da Allah da Annabi su je su faɗin su suna waje, in an yi nasara sa shigo. Allah ya jefa su cikin sahara, suka yi ta ɗimuwa tsawon shekaru 40. A cikin shekaru 40 ɗin ne Annabi Musa ya mutu a sahara, Annabi Haruna ya mutu, Annabi Yusha'u ya ci gaba da jagoranta su har suka fito daga sahara. To sai Allah ya ƙara umarta su da su shiga cikin wato Ardul Muqaddasa ɗin, ita ce dai Siriya. Aka kuma ce su ci daga abin da Allah ya so, abin da Allah ya yalwata musu na daga kayan ni'ima, amma suka canja abin da Allah ya gaya musu su faɗi wajen shiga garin na neman gafara Allah. Sai Ubangiji bayan duk wannan ya sauka musu da azaba, sai ya dawo yake ba da labarin wani ɓangare na rayuwarsu tare da Annabi Musa a cikin sahara. Allah yake ba da labarin yadda Banu Isra'ila aka jarabe su da zafin rana da ƙishirwa gabanin a sa hadiri ya musu jijjige inuwa. To Allah ya ba mu labarin yadda ya aiko da hadiri ya musu inuwa don su daina jin zafin rana. To yanzu kuma Allah zai ba mu labarin yadda ya saukan musu da ruwa domin ya ba su ruwan da za su sha a gurin da babu rijiya. Kowa riga ya san ɗabi'ar sahara ce ba a samun ruwa, guri ne busasshe. Duk wanda ya tsinci kansa a sahara ba gida gaba ba gida baya, idan yin ruwansa ya ƙare sai dai ya mutu. Amma Allah ya samu musu da ruwa ta wata hanya ta mu'ujiza ko sa gode, amma duk da haka suka butulcewa Allah. Ubangiji ya ce wa idhistasqa Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa, ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya nemi ruwa, ya roƙon ruwa ga mutanensa. Istisqa'u, al-istisqa shine neman ashayar, wato roƙon ruwa kenan. Allah ya ce wa idhistasqa Musa liqaumihi, ka ambaci lokacin da ko ku tuna lokacin da Annabi Musa ya yi roƙon ruwa ga mutanensa, ya nemi a shayar da su. Ubangiji ya ce faƙulna, sai muka ce idrib, kadaka, bi asaka, da sandanka, alhajara, dutse. Faƙulna idrib bi asaka alhajara, ka daki dutse da sandanka. Sun ce ba'un nan ba'u tab'idiyya ce, da wani ɓangare na sandarka, ba ana nufin ya jefa sandar akan dutsen ba, ko ƙarshen sandan ne da ki dutsen yayi. Malamai sun yi manganu akan wani dutse ne. Wasu suka ce wani dutse ne ya kai girman kansa, gwargwadon girman dutsen. Wasu kuma suka ce a wani dutse ne ya kai girman Annabi Musa ɗin, tsayin Annabi Musa ya kai tsayinsa. Aka ce su dake shi, in sun dake shi ruwa zai zubo. To an ce suna ɗaukar dutsen suna tafiya tare da shi duk inda za su je. In sun rasa ruwa sai Annabi Musa ya daki dutsen. Idan ya tashi dukan dutsen yadda yake, zai kira mutum 12 daga kowace ƙabila. Dama Banu Isra'ila ƙabila 12 ne. Wannan ƙabilu 12, kowace ƙabila sai a ce to shugabanta ya zo. Sai a tattara su su kewaye wannan dutse. Sai Annabi Musa ya bismillah da ki dutsen, yana duka sai dutsen ya kyakkece, ya yi ƙofofi guda 12. Kowace ƙofa ruwa zai fara tsatsafowa ta ƙofar. Sai shugaban kowace ƙabila ya kira jama'a sai su zo su taru su ɗiba. Haka ake yi.
To amma magana rajiha, wacce ita tafi ƙarfi, wacce ita Sheikh Nasiruddin Sa'idi ya rinjayar a tafsirin sa, wannan dutsen ba wani dutse ba ne sananne. Ko ma wani irin dutse ne idan Annabi Musa ya daka, domin wannan yafi ƙarfin tasiri na mu'jiza ta Annabi Musa din. Ko ma wani dutse ne in ya daka ruwa zai zubo, domin ci aka yi faqul idrib bi asakal hajara, an gane, aka ce ka daki dutse, wannan dutse ma'ana dutse dai da aka sani, ordinary dutse. Sai zamanto alif da lam din ta zo ne domin al'ahad wanda yake wato al-huduri, duk dutsen da yake a wajen in ya daka zai yi, wallahu alam. To saboda haka Annabi Musa yana hakan, Allah ya ce famfajarat min husnata asharata aina. In Annabi Musa ya daka, famfajarat, sai ta bubbugo, minhu, daga dutsen, isna asharata aina, idanu 12 na ruwa ya bubbugo daga jikin dutsen. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane mutane sun san gurin da za su sha ruwa, domin kowace kabila akwai ƙofa ta a jikin dutsen. Allah ya ce musu kulu, ku ci, washrabu, kuma ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku juya kuna masu banna a ban ƙasa, ba da kada ku butulcewa Allah. An musu ruwan nama daga sama, tsuntsaye na salwa, ruwan zuma na mannu, an musu kaza, an musu kaza, kuma ga ruwa, bakin ruwa in suna son sha mai tsarki daga cikin dutse ya fito. Duk Allah ya ce ni'ima cewa banu Isra'ila, kada su juya suna masu ɓanna ta hanyar butulcewa Allah subhanahu wata'ala. Mai Allah ya ce gaba.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To banu Isra'ila ba su zama masu riƙe alƙawarin Ubangiji ba, ba kuma su zama masu godewa ni'imar da Allah ya musu ba ta hanyar ci gaba da rayuwa cikin abin da Allah ya hore musu na waccan ni'ima. Sai suka nemi Annabi Musa ya canja musu wannan abinci da ke sauka daga sama da wani abinci da su za su noma da hannunsu. Mutumin da ba zai noma ba, ba zai kiwata ba, ba zai ɗora tukunya ya girka ba, daga sama Allah zai sauka mai da nama gasasshe, daga sama Allah zai sauka mai da abin da daɗinsa yana kama da ruwan zuma, sannan zai iya zuba masa ruwa ya juya shi kalar abin sha irin lemon da ya ga dama, sannan zai iya sarrafa shi ya ɗan abinci da faffe ko ma wani iri ne ya abinci da shi. Ni'ima ta ko'ina, ba su da wata wahala, kuma abu ne da Allah shi ya zaɓa musu shi a matsayin abinci, amma suka ce su ya ishe su, suka ce su a canja musu, a ba su dama su yi noma. Ka ji fa, a ba su, kamar kai ne yanzu a ce a ɗauke ba nauyin abincinka, kawai a ce Allah ya mana tsari daga sama, kawai kowa in ya waye gari a gidansa zai je tadda, kawai a ce ko ajiye abin nan ɗinku, mazuban abincinku, kawai ka buɗe kularka, food flask ɗinka, ka ga shinkafa da miya da nama a ciki. Ka buɗe wannan mai ake cewa jug ɗinka, sai ka ga lemo kala-kala, sai irin wanda ka so, kala-kala, ba tare da kayi wani noma ba. Ka buɗe tukunyarka, ka je ka tadda farfesun kaji a ciki, ba tare da kayanka kazar ba fa. Sai ka ce ai kai wannan bai ma ba, kai so kake a baka dama a baka iri ka noma da hannunka. Kaga wahala kake nema. A baka dama ka kiwata dabba da hannunka, sannan ka samowa da kanka naman da zaka ci. To wannan abin da shine abin da banu Isra'ila suka yi. Allah ya ce wa idh qultum, yayin da kuka ce, ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, Ba za mu yi haƙuri akan abinci guda ɗaya ba, mana har abada ba za mu haƙura da abinci ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka, dan haka ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitan mana, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa. Abinci ƙwaya ɗaya abu ne sananne, ba ɗaya ba ne. Almannu abu ne daban, asalwa abu ne daban. Almannu abu ne wanda yake sauka daga sama, wanda yake da ɗanɗano kamar zuma, ya fi zuma zaƙi. Sannan salwa ‘yan shila ne Allah yake sauka musu gasassu. Kaga ba abu ɗaya ba ne, amma suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu yi haƙuri akan abinci ɗaya ba. Kaga ba abinci ɗaya ba ne, amma suka ce ɗaya, saboda suna nufin ba za mu haƙura akan cin abinci ko da a ce daban-daban ne, amma kuma su kaɗai ne, babu wasu, jinsi ɗaya ne yake maimaituwa kullum. A ba mu dama mu noma, wata ran in mun ga dama mu noma shinkafar da muka noma mu dafa mu yi mata miya, in mun ga dama mu yi tuwo, in mun ga dama mu yi mai gurasa, in mun ga dama mu yi kaza, nau'e nau'en dai abinci wanda mutum zai iya sarrafawa. Suka ce su wannan shine abin da suke so. Wannan butulci ne suka yi wa Allah. Suka ce yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ka roƙa mana Ubangijinka kawai ya fitan mana da abin da ƙasa take fitarwa mu noma, min baqaliha, daga kayan ganye. In an ce albaqalu shine duk abin da baya yin ice, baya yin ƙwauri haka, ba icensa baya fitowa, yana yaɗo ne akan ƙasa, irin su me, irin su salak, irin su kabeji, an gane, irin su salak, irin su lansir da sauransu. Shine min baqali haɗin kayan ganye, irin su yakuwa, irin su rama, irin su da sauransu, waɗanda kayan ganye ne haka. Wa qithaiha, da ainihin dumanta, duma da danginsa, shine irin su kabewa, an gane ko, irin su kabewa, irin su koko, irin su me, kankana da su gurji, barakallahu fikum, duk suna ciki. Su ne ake kira suna qitha, saboda sun ce shi albaqalu ma laysa lahu saq, shi kuma qitha ma lahu saq. Wa fumiha, baqalu yawa shine wannan. Wa fumiha kuma fa, fumiha a nan malamai da yawa suka ce shine alkama, an gane ko, yayin da wasu cikin malamai suka fassara fumu da akasin haka. Anan Allama Ibnu Kathir ya ce wa fumiha, ya ce qala, ya ce an Abi Malikin qala alhinta, fum ana nufin alkama. Wa huwa qawlu Ikrima wa Suddi wal Hasan al Basri wa Qatada wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam wa ghayruhum wa ghayrihim, wallahu a'lam. Wa qala al Jawhari al fumu al hinta, duk sun haɗu akan alkama ce. Wasu kuma suka ce as-sumbula, ita ma din dai zangarniya ce, wato ta alkama din dai. Yake cewa ainihin wato wa hakal Qurtubi an Ata wa Qatada anna al-fuma kullu habbin yuqtabazu. Qatada ya an roto daga Qatada da Ata ibn Abi Rabah cewa alfumu shine duk wani abu da za a iya yin alkama, za a iya yin gurasa da shi. Kaga yana koma dai zuwa ga me? Alkama din. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce alhububu alladhi tu'kalu kulluha fum, duk wani ƙwayar hatsi da ake ci sunansa fum. Kenan ya hada da su gero, su masara, su shinkafa, duk wani abu da yake ƙwaya ne, hatsi ne da dangin sa, fumu ne. Wa adasiha, da wake, a ba su dama su noma wake da danginsa. Wa basaliha, da albasa da danginta, kayan wari fa kenan, irin su tafarnuwa, duk a ba su dama su noma. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, atastabdiluna, shin za ku nemi canji, allazi huwa adna, da abin da yake makaskanci, an gane ko, billazi huwa khairi, a madadin abin da shi yafi alheri. Allah ya ce ihbitu Misra. Annabi Musa ya ce musu to ku sauka zuwa ƙasar Misra, fa inna lakum ma sa'altum, a can za ku samu abin da kuka roƙa. An ce nan gatse ne Allah yake musu, kamar faɗin Allah ne qul kunu hijaratan aw hadida, ku zama dutse ko bakin ƙarfe. Kaga ba zai yiwu ba. To su ma tunda sun ce a ba su dama su yi noma, sai aka ce to duk garin da ya muku ku zaɓa ku shiga, in kun isa ku shiga magani. Saharan nan Allah ya kaddara za ku rayu tsawon shekaru 40. Da haka tunda kuna so a ba ku damar noma, ihbitu misran, ku koma ku shiga dukkan wani gari da kuka gani. Misra a nan ba ana nufin Egypt ba, duk da wasu malaman sun ce Egypt, amma magana zababbiya, koma wani gari kuka gani ku shiga in kun ga garin. Babu garin. An musu barazana ne dan abin da suka yi wa Allah na haye da shishigi, aka yi musu gatse. Ku shiga garin da kuka ga dama in kun gan shi. Fa inna lakum ma sa'altum, in dai har kun ga gari kun shiga, to a can za ku samu abin da kuke nema. Amma a nan wannan shine abin da Allah ya ga dama ya saukar muku. To wannan abu da suka yi na neman canji, mai Allah ya musu? Allah ya ce wa duribat alaihimuz zillatu. Ka karanta? Eh, ya ce wa duribat alaihimuz zillatu, aka buga musu kaskanci, wal maskanatu, da talauci.
Ta yanda aka jarrabe su da cututtuka suka riƙa rama, yunwa Allah ya jarrabe su ya ɗauke wannan abin, yunwa ta ishe su duk suka rame. Wal maskanatu, da talauci, ta yanda kayan su suka kekkece, takalman su suka faffashe. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka juya da fushin Ubangiji. Ma'anar suka juya da fushin Ubangiji, suka koma tare da fushin Allah subhanahu wataala, ba tare da abin da suke nema ya samu ba. Wannan na kwancen gaba ɗaya su tashi, duk wanda yake a kwance ya tashi zaune. Ana karatu kuma a kwanta, duk da yake dai azumi ake, amma dai a haƙura a zauna don a ji karatun. Ubangiji ya ce zalika bi annahum, hakan ya samu ne saboda kasancewar kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi alhaq, suna kashe annabawa ba da haƙƙi ba. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hakan ya samu me su ne bima asaw, saboda abin da suka yi na laifi, na zunubi da sabo, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna ta'addanci. A nan gurin Ubangiji ya jero jinsi na wasu laifuka. Na ɗaya Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, ya ambaci kafirci. Shi ma kafircin Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaq, shi ma kashe annabawan ya ce zalika bima asaw kanu ya'tadun. Mana laifi ne suka fara daga sabawa annabawa, idan su sai ya tsauri, ya kai ga suna iya daga hannu su ce za su kashe annabi. Daga kashe annabi kuma suka waye gari suna kafircewa Allah gaba ɗaya. Duk dalilin haka Allah ya jarrabe su da irin ba su ainihin butulcewa Allah ba, sai da suka butulcewa annabawan su suka kafirce musu. Shine ma'ana zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To kafin mu ci gaba, idan muka fahimci wannan ayar da kyau, za mu gane cewa idan Allah subhanahu wata'ala yayi wa wani dan adam wata ni'ima, ya ki godewa wannan ni'imar, to Ubangiji zai canja masa da ni'ima. Kun gane ko? Ka'idar Allah ce yakan saukarwa da bayinsa ni'imominsa domin ya jarraba shi ya ga zai gode ko zai kafirce. Kamar da Annabi Sulaimanu ya ce hadha min fadli rabbi liyabluwani a akfur a ashkuru am akfur. Wannan yana daga cikin kyautar Ubangiji da ya bani ni Annabi Sulaimanu, dan ya ga zan gode ko zan butulce masa. To ka'idar Allah ce idan al'umma Allah ya mata ni'ima ta ki gode masa, sai Allah ya ƙwace wannan ni'imar ya canja mata ita da azaba, kamar da ya faru ga mushrikan Makka a lokacin da Larabawa Makka suke zaune cikin aminci, ta yanda ba sa noma a cikin Makka, amma kuma Allah ya ce mai wa yujba ilaihi samaratu kulli shay, ta ko ina kawa Maka kayan abinci ake. Awalam yarau anna ja'alna lahum baladan aminan mutma'innan, ko Allah ya ce mun sauka ba su ga mun ba su gari amintacce ba. Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, alhalin a gefen su ana faffauce mutane, a kashe su, yan fashi su tare su kashe, a yi garkuwa, a yi kaza, a yi kaza, a je wancan garin a kashe mutanen garin, a kame musu mutanen garin, a mai da su bayi. Amma Maka da hayagiwa suka zo, mutane mahayagiwa suka zo su kawo mata farmaki, sai Allah ya halakar da mahayagiwan. Ya aka waye gari Larabawa da fararen fata, Turawa masu jajayen kunne, da Rumawa da Farisawa, duka suna jin tsoron su kawo farmaki Makka saboda tsaro da amincin da Allah ya ba wa garin. Shin ba za su gode wa Allah wannan ni'imar da Allah ya musu ba? Amma suka ƙi ji. Allah ya aiko musu Annabi Muhammadu, wanda ɗan zumunsu ne, ɗan danginsu ne, sun yarda da gaskiyarsa da komai, sun ga mu'ujizozin manzon Allah a kan idansu. Ya kira wata, wata ya faɗo, da suka ce sai ya nuna musu aya, ya roƙi Allah wata ya faɗo ya ɓalgace, har suka taɓa watan da hannunsa suka ji sanyinsa, aka mai da shi sama, amma suka ƙi imani. Abubuwa manya-manya sun faru na mu'jizarsa sallallahu alaihi wasallam, sun gani, amma kuma suka ƙi imani tare da sun san, sun gamsu Allah ne ya turo shi. Sun ƙi imani ne saboda me? Yaro ne da ya taso a cikin su, ko kuma ya saba wa addinin iyayensu da kakanni. To da suka kafircewa manzon Allah, sai suka kori Annabi Muhammadu daga Makka. Kaga sun wa Allah butulci, sai Allah ya sauka musu da yunwa da kishirwa, yunwa ta bala'i, suka dinga mutuwa saboda yunwa da fari. Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya buga misalin wani gari, shine Makka. Gari ne da ya kasance amintacce, nutsatse, ya atiha rizquha min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata ta ko'ina, ragadan min kulli makanin, a yalwace ta ko'ina. Fa kafarat bi an'amillah, mutanen Makka suka kafircewa ni'imar Allah, sai suka kafircewa ni'imar Allah. Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya dandana wa mutanen Makka tufafin yunwa, wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
Allah ya kawo da mutanen Makka yunwa da kishirwa ta masifa, har sai da suka koma suka nemi alfarman manzon Allah. Sannan manzon Allah ya wasu mama magana, aka buɗe musu ƙofa, abinci ya dawo cikin su, ko kuma a'a, Allah ya yaye musu wannan yunwa a bisa maganganu da aka yi. Allah ya dawo musu da aminci, ya dawo musu da abinci, amma dai ba su samu amincin ba, domin dukansu manyan su duk an kakkashe su a yaƙin Badar, an jefa gawawwakin su a cikin rijiyar Badar. Wanda kuma suka yi imani shikenan sun tsira, sun shiga amincin musulunci. To wannan shine abin da ya faru da mutanen Makka. Haka idan muka duba akwai tarihi, duk da Allahu a'lamu bi sihhatihi, yana nan altafan tarihi kamar Wafayatul Ayan na Ibn Khallikan, kamar Al-Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir, cewa a Misra, Egypt, akwai wata shekara da aka taɓa shiga wani bala'i saboda zunubi da yawa, saɓan Allah ya yawa. Allah ya jarrabe su da wata irin yunwa da annoba. Aka waye gari ga talauci ga annoba, yunwar da ta kai ga mutane har ta kai ga mutane suna cin naman mutum, saboda mutum duk inda ya je ba zai samu abinci ba. Kai sai da ta kai ta kawo, Allah ya ɗora musu annobar da a rana ɗaya aka ce wani mutum mawadaci sai da ya sai likafani 200,000, ya cire kuɗinsa sadaka, likafani 200,000 aka raba, kuma babu wanda ya saura ya ƙare, duk an mutu annoba. A gida ɗaya ana iya binne mutum uku, huɗu, a layi guda sai ka ji an binne mutum 20, duk sun mutu, annoba ce, ga kuma yunwa. To kuma a yanayin da suke ciki ɗin sun kasa ganewa su koma ga Allah yadda ya kamata. To sai aka wayi gari suka riƙa cin naman mutum. Suka ce har sai da ta kai mutum, saboda kowa ai ya waye, kowa yana da makami don gudun kada a taɓa shi, a ce za a cinye shi. Ko a jeji ya su zakuna suke yi, kaga tunda suna cin junansu, wacce ma ba ta da ƙarfi in ta ganka guduwa za ta yi, in barewa ta ga zaki ba ta zauna ba, sai dai kwata da ƙarfi. To haka suka koma, sai yunwa ta ƙara tsanani, sai aka wayi gari mutum zai iya kwantar da ɗansa ya yanka. Idan mutum yana da 'ya'ya uku ko huɗu, sai ya duba ƙaramin ciki sai ya yanka. A Misir haka da yake a cikin littafan tarihi, su ci, saboda masifar yunwa da aka ɗora musu. Suka zama mayu mutanen garin. Sai aka wayi gari wani likita yana so, yana jin yunwa shi da 'ya'yansa, baya so yanka 'ya'yansa, sai ce bari ya je ya farauta ya nemo wani. Sai ya fito da kuɗi. Afwan, ba likita ba ne, wani mutum ne mai kuɗi. Ya ce da Allah, inda zai wuce da ɗan carbinsa yana tasbihi, da inda ya ga mutane sai musu assalamu alaikum, irin a zo mai tsoron Allah ne haka. An gane irin abin nan da suke ba ma ya magana sai ya ɗan yi tafi, yana ta zikiri, sai ya jinko kuɗi sai ya baku, shi mai sadaka ne. Ƙarshe ce ɗansa ne ba shi da lafiya, a nemo mai likita. Aka ce ga wani likita can. Aka wa likita magana, ya ce ba zai je ba. Duk likitan da aka yi wa magana ya ƙi. Sai wani makwaɗaicin likita ne ya ga kuɗi da yawa, ya ji za a ba shi naira da yawa, kuɗin junai ake cewa ko kuɗin Misira, junai da yawa, sai ya bi shi. Suna zuwa gida, ya ajiye shi a falo, ya shiga ciki, sai ji 'ya'yan suna murna, suna cewa, "Baba, ina ka samu naman nan yau ne?" Ya ce, "Ai na sha wahala, ba dan na nuna ni na kirki ba ne da ba zai biyo ni ba. Ku shirya tukunya, ai komai, yau ba za mu kwana da yunwa ba." Yana jin haka ya tashi ya rugo da gudu, suka biyo shi a guje, aka ce da ƙyar ya sha. To wannan ne abin da ya faru a Egypt in ya inganta. Haka kuma ma a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo wani labari da saban Allah yayi yawa a wasu garuruwa, sai da aka wayi gari an je gari guda, Allah ya ɗora wani gari annoba, aka tarar garin gaba ɗaya mutu, amma ga dabbobin su nan a tsaitsaye. Kowa a garin ya mutu, amma dabbobi suna nan, tinkiya, akuya, rago, saniya, duk ba su mutu ba. Amma in dai mutum ne, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, an tarar da gawawakin su ba wani mutum, ba mai kai labari. Aka bar wannan garin, aka je gari na gaba, shi ma aka samu wannan ce ta faru da shi. Allah ya matar da su gaba ɗaya da annoba. To kaga kenan saban Allah yana gadar da mutuwar bai ɗaya. Saban Allah yana gadar da mutuwar bai ɗaya. Shi yasa Allama Ibn Uthaymeen da Ibn Al-Qayyim sun yi wata fatawa, suka yi istinbati cewa idan mutane suka ɗabi'antu akan cakuɗeɗeniya maza da mata, a mota za a haɗa maza da mata su cakuɗa, a kasuwa za a haɗa maza da mata su cakuɗa, a ma'aikatu za a haɗa maza da mata su cakuɗa, asibitoci za a haɗa maza da mata su cakuɗa, Allah yana aiko musu da mutuwar baki ɗaya. To wannan mutuwar baki ɗayan tana faruwa a yanzu. Sai ka ji an ce an yi wani mummunan hatsari, ka ji an ce mutum 20 sun mutu a mota ɗaya, ko an yi jirgin sama ya yi crashing a sama, ka ji an ce mutum 360 sun mutu, ko mutum 200 da wani abu sun mutu, ko ka ji an ce 'yan gida ɗaya sun ci abinci gaba ɗaya sun mutu. Amma dai ko kuma a aika muku da 'yan ta'adda, Ku ji an ce an tada bam a kasuwa, mutum 500 sun mutu ba wanda ya rai, ko aiko da girgizar ƙasa. To irin wannan mace-macen malamai suka ce yana da alaƙa da cakuɗuwan maza da mata. Saboda haka Allah ya jarrabi waɗannan mutane da wannan ibtila'i, gaba ɗaya aka ainihin wato komatar da su. Kamar da muka faɗi wannan, Allah yana jarraban mutane da ainihin wato ko mutuwar gaba ɗaya ko mutuwar jama'a jama'a idan suka suna cakuɗuwa maza da mata. Akwai dalilan da malamai suka dogara da su, saboda cakuɗuwar maza da mata tana lazumta fushin Allah subhanahu wataala, domin ba inda za a je a cakuɗi maza da mata sai ka samu ana saban Allah. In dai maza da mata za su haɗu, sai kaga ana kwarkwasa, sai kaga wani ya taɓa matar da ba tashi ba, ko ta taɓa mijin da ba nata ba. To wannan abun yana janyo fushin Allah subhanahu wataala. To amma mutane suna rena hakan. Su kuma Yahuda tunda sun san ɓannar da hakan yake haifarwa, suna zuga mutane wajen yi. To Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu shiga cikin innal aya ta gaba inda Allah ya ce innal ladina amanu, masha Allah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladina amanu, lallai ne waɗanda suka yi imani, wal ladina hadu, da waɗanda suke Yahudawa ne, wan nasara, da waɗanda suke Kiristoci ne, wasabiina, da waɗanda suke sabi'iyawa ne, dukkan su man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira daga cikin su, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su wajen ubangijin su, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro akan su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su bakin ciki ba. A nan gurin Ubangiji ya ce innal ladina hadu wal ladina innal ladina amanu, ya ambaci masu imani, sai ce wal ladina hadu da Yahudawa, wan nasara da Kiristoci, wasabiina da sabi'iyawa. Wasu sun ce sabi'iya masu bautar wuta ne. To gaba ɗaya kuma ya ce man amana, duk wanda ya imani a cikin su, Allah ya ce za su shiga aljanna. A nan gurin a zahirin ayar wani zai iya ruduwa ya zaci cewa ana nufin da mai imani in musulmi ya mutu a musuluncinsa na gaske zai shiga aljanna, in ba Yahudi ya mutu akan yahudanci zai zaci haka zai shiga aljanna, Kirista a to ba haka ake nufi ba. Abin bakin ciki, akwai wani dan Shi'a, ban san inda ya je ɗauko wannan aƙidar ba, yake kafa hujja da wannan ayar akan cewa Yahudawa za su shiga aljanna. Ban san inda ya je ɗauko ba. To amma ayar ba haka take magana ba. Da aka ce innal ladina amanu, ya je ya duba littafan tafsiri, malamai cewa suka yi masu imani a nan ana nufin masu imani na ƙarya, munafukai kenan. Mana wanda suka yi imani a baka, munafukai. Da munafukai da Yahudawa da Kiristoci da Majusawa, duk wanda ya zo ya yi imani na gaske da Annabi Muhammadu ya musulunta, kaza da kaza da kaza, zai shiga aljanna. Yayin da wasu suka ce ana nufin innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani hakika, ana nufin muminai, waɗanda suke muminai ne, da Yahudawan da Kiristocin, duk wanda ya su muminan in sun dawwama kan imani, su kuma kafiran in sun shigo musulunci, an gane ai, in sun shigo musulunci, tunda Allah ya ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ko ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Kaga annabi yana jin tsoron Allah, ana nufin ya dawwama akan tsoron Allah. Nan ma ana nufin waɗanda suka yi imani in sun wanzu kan imanin sun mutu akai. Ba Yahude in ya musulunta ya mutu kan musulunci, haka Kirista idan ya musulunta ya mutu kan musulunci, duka an ce man amana billahi, wanda ya imani na gaskiya da Allah, to ƙarshe makomarsa aljanna. Shine falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. As-sabiina, wasu sun ce kalmar as-sabi shine wanda ya bar addinin sa ya koma wani. Shi yasa mushrikan Makka suke cewa manzon Allah sabi'i, saboda ya bar addinin iyayensu a zatan su, amma a hakika shi ke kan hakikanin addinin iyayensu su Annabi Ibrahim, su kuma gurbata musu akai. Wasu kuma suka ce masu bautar taurari, yayin da wasu suka ce a'a, wasu mutane ne su suna da addini yana kama da Yahudanci. Wasu kuma suka ce a'a, wasu mutane ne suna sallah suna azumi amma bautar wuta suke. To kuma dai menene anan Allah yana magana akan cewa mumune da muminai da ma wanda ba musulmi ba, in ya musulunta, in sun imani da Annabi Muhammadu suka mutu akai, to makomarsu suna da lada a wajen Ubangiji, ba za su yi tsoro ba kuma ba za su yi bakin ciki ba. Mai Allah ya ce gaba? Wa idh akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa iz akhadna, ku tuna lokacin da muka riƙe mithaqakum, alƙawarinku, ya ku banu Isra'ila, cewa ku bautawa Allah shi kaɗai, kada ku tarayya da shi da komai. Wa rafa'ana fawqakum at-tura, kuma muka daga dutse a saman kanku, muka ce khudhu, ku riƙi, ma atainakum, abinda muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, kuma ku wa'azantu da abin da ke cikin sa, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Thumma tawallaytum, sannan kuka juya baya, min ba'di zalika, baya ga haka. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahmatsa, lakuntum minal khasirina, da kun kasance cikin asararru. A nan gurin Allah ya ambaci cewa ya riƙe alƙawarin banu Isra'ila kuma ya ɗaga dutse a saman kansu. An ce wannan alƙawarin da Allah ya riƙa, wani abu suka yi wa Allah ba dan sun yi ba na taurin kai, da bai ma riƙe alƙawarin ba. Lokacin da Annabi Musa ya je ya gana da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ji zancen Allah, aka rubuto masa allo, a jikin Allah aka rubuta masa umarnin Allah da hane-hanensa. Bayan ya zo ya tarar suna bautar ɗan maraƙi, ya jefar da allon saboda fushi, ya kama gemun ɗan uwansa. Ƙarshe dai abin da ya faru ya faru, suka je da mutum 70 wanda suka ce sai sun ga Allah ɗin nan. Allah ya aiko da tsawa ta kashe su, aka tayar da su. Ƙarshe bayan Annabi Musa ya dawo, ya yi umarni da su kashe junansu, duk wannan ta wuce, ya ɗauko allon ya karanta musu abin da Allah ya ce. Sai suka ce su fa ba za su karɓi wannan umarni ba, wannan hukunci na Allah. Suka ce su ka Annabi Musa ya sha wahala mala. Suka ce ba za su karɓa ba. Ya kaɗa ya raya, suka ƙi karɓa. Da sai suka ƙi karɓa, sai Allah ya ɗago dutse, wani ƙaton dutse ne, an ce ya yi tafiyar farsaki guda. Farsaki guda mil nawa ne ma malam? Eh, ɗaya mil 10 kenan ko? To ya kai mil 10. Kaga farsaki 4 shi suke cewa mil 40 ko? Haka ne, dan farsaki ɗaya mil 1 kenan. Ya kai tafiyar mil 1. Aka ɗaga wannan dutsen aka kawo shi saman kansu aka tsaya. Ba su ankara ba ko sai ji suka yi dutse ya tashi ya yi sama kawai ya tsaya a saman kansu, dutsen da ya tafiyar mil 1. Sannan bayan su aka sa ruwa, suna waiwaya baya za su gudu su fita daga ƙasan dutsen, sai suka ga ruwa gashi nan. Suka juyo gabansu sai suka ga wuta kuma. Sama dutse, baya wuta, baya ruwa, gaba wuta. Suna cikin wannan razanin aka ce musu khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, ko azanta da abin da ke cike da kwaji tsoron Allah. Da suka ga tabbas in ba su yi ba dutsen zai faɗo musu, aka ce in ba ku karɓi wannan abin da aka baku ba dutse zai faɗo muku. Sai suka faɗi gaba ɗayan su a gefen goshin su. Musan yadda suka yi, suka faɗi suka yi sujada, amma ba a zahirin goshi ba, gefen goshi nan suka sa haka, an gane ko? A haka suke sujada. Yin hakan da suka yi sun tsorata ne, idan su yana kallon dutsen, an gane ko? Kansu a ƙasa, ido kuma yana kallon dutse dan kai ya faɗo musu. Da Allah ya ga haka sai ɗauke dutsen ya koma gefe. Wa idna taqanal jabala fawqakum, har ƙarshe nan kuma idh rafa'na fawqakum tura. Da aka sauke dutsen aka ce to khudhu ma atainakum bi quwwati wa dhkuru ba, suka karɓa. Sai suka ce to tunda kuwa Allah ya karɓi tuban mu ya ƙyale mu a yanayin da muka yi na faɗuwa kan gefen goshin mu, muka sa gefen goshin mu a ƙasa, babu sujada da Allah ya fi so sama da wannan. Inda da sujada ta tafi ta, to da Allah bai karɓi wannan sujada ba sai mun yi wacce tafi. Amma yayin da muka faɗi a gefen goshinmu, to wannan yana nuni da irin sujada da Allah ya fi so kenan. To tun daga wannan lokacin Yahudawa yanzu in za su yi sallah suna sallah irin tasu, amma in sun zo sujada ba sa sa goshi, gefen goshi suke sa. Su ma Kiristoci sun bi su. Sai ga Kirista yana sujada, ko yanzu ka je ka duba yadda Kiristoci suke sallah, ka shiga cikin YouTube ka gani, ka ga yadda Kiristoci suke sallah, za ka gani da su da Yahudawa gefen goshi ake dan shafawa akan ƙasa irin na kakanninsu. Wannan shine asalin kunji. Allah ya ce me? Summa tawallaitu min ba'di zalika, sannan kuka juya baya bayan haka din dai, duk da haka suka ƙara kangarewa. Allah ya ce falola fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah kan ku da rahmarsa ba, la kuntum minal khasirina, da kun kasance cikin mutane asararru.